Rahmanir Rahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya. Kashi na 46. Shikenan iyakar abin da ta faɗa ya mata wannan dukan. Mama ta ce ni ma cire riga yayi wai zai dake ni fa. Wallahi da ya samu dama ni kaina ba zai bar ni ba. Maƙotanmu ne suka janye ni, a haka na dinga tsintar maganganun da za su zame min hujja. Misalin 10 safe aka fito da Shamwila daga cikin ɗakin tiyata, sai da na ga da likitanta kafin na bar asibitin. Wayar Jega ce ta shigo cikin wayata, ɗaga na yi tare da karawa a kunne. Assalamu alaikum gimbiyar mata. Barka da fitowa daga asibiti. Motata tana bayan ki ina biye da ke. Ina kika zaɓa mana domin mu zauna? Ki game min labarin ki. Kin san ajiya ko bancin kirki na kasa yi. Dan guntun murmushi na yi mishi kawai. Na hango motar shi na biye da ni ta madubi. To ka biyo ni mu je Gamji mu samu waje mu zauna. Yau zan game maka labari na insha Allah. Duk da labari na yana da yawa sosai. Jega, ina baka wannan labarin ne ba don komai ba sai don gane Tani ba tsaran auren ka bace. Na sha gwagwarmayar rayuwa sosai. Sai mun haɗu. Wayata na datse. Muka ci gaba da tafiya a jere har zuwa Gamji. A wajen wasu bishiyoyi da muka ga tsiraran motoci, mu ma sai muka saƙala tamu motar a ciki. Jega ne ya soma fitowa a cikin motar shi, sai yake da yadi mai ruwan toka, ɗinkin malum-malum. Ya saka baƙin takalmi, baƙar hula da baƙin agogo. Ya yi kyau sosai. Shi ma ya iya wanka, sai dai Kaila ya fi shi iya kwalliya sosai. Fitowa na yi. Yana gaba ina biye da shi a baya har zuwa wata rumfa mai ɗauke da fararen kujeru da tebur a tsakiya. Tagumi yayi bayan mun zauna yana fuskanta ta, ke nake sauraro. Gyaran murya ne na cigaba da bashi labari na. Ƙiƙam ta yi a kansu tana wasa da ƙarshen kallabinta. Narani sai murmushi yake yi tare da ƙara baza malin-malin ɗin shi yana sakin doro. Hamisu ya ce, Tani amarya, barkanki da dawowa 'yan birni. Tani ta dube su ta ce, yauwa sannunku. Dariya yi mata kana ya ce, ni dai suna na Hamisu yaron mai gari, sai abokina Narani shi kuma yaron sarkin noma na ƙauyen nan. To na Tani, Narani ya jima yana son ki a ran shi. To Allah cikin ikon shi bayan dawowar Baffa daga bara sai muka je muka same shi da batunki. Take ya ba mu auren ki ma, kuma ya umarci Narani da ya ba da sadaki a take a wajen. Aljihuna na ba da sadakinki tunda ni da Narani abu ɗaya ne, ni ma shi ya biya min sadakin Fatsima shekara 7 da suka wuce. To yau kwatsam muna majalisar mu ta samari, Baffa ya zo ya same mu da batun yana so a haɗe aurenki da na su Karimi. To yau kwatsam muna majalisar mu ta samari, Baffa ya zo ya same mu da batun yana so a haɗe aurenki da na su Karimi. Mu dama a shirye muke, shi yasa ma muka zo a gurguje mu ji menene tsarin ki, ko za ki haɗa mu da ƙawarki Ladidi mu je mu ji me kuke sanyi. Duk wannan surutun Hamisu shi kaɗai ya yi shi. Narani yana jingina a garu ya kafe Tani da idanuwan shi. Take ita kuma Tani ta amshi Narani a matsayin miji domin ba shi da wata makusa a tattare da shi. Irin fararen Fulanin nan ne masu yalwar gashi, gashi dogo siriri da shi, kafaɗun shi irin na Baba Buhari, shugaban ƙasar Najeriya a da. To ni dai bani da wani abu da zan yi na biki sai dai in ce Allah ya ba mu zaman lafiya. Har aka gama zancen da Hamisu Tani take magana, shi ko gogon naka sai dariya da doro yake saki. Da Tani za ta koma gida, Hamisu ya miƙo mata leda mai ɗauke da kasassun zabi da ₦20,000 irin na wancan zamanin akan ta hidimar biki da shi, ta ɗinka kayayyakin fitar biki da abincin ƙawaye. Daga haka suka yi ma Tani sallama suka tafi, ita kuma ta shige gida. Tani ta miƙa ma Inno ledar zabi da kuɗi 15,000, ta zare 5,000 ta nannaɗe a mararta dan 'yan jagora akwai su da kogen kuɗi. Idan su idon su idon kuɗi sai su ji kamar su sata. Tun daga wannan lokacin aka shiga hidimar biki gaga-gaga, kasancewar abin a ƙurarren lokaci ya zo. 'Yan uwan Inno su suka shiga kasuwar ƙauyen da suke maƙotaka suka siyo kayan ɗakin amare, dangin su kore, langogi, tashoshi, kwalla, labule, kujeru, leda tsakar ɗaki, labule da gado mai rumfa, sai ɗan kayayyakin aiki iya wanda ya samu. Kayan amare dai ga sunan ba wasu masu yawa ba. Su kawu Balarabe kuma suka fitar da hatsin gara, buhun gero, buhun dawa ɗaɗɗaya aka saka. Gida ya ɗinke da jama'ar biki. Igiya ita ta ma amare ƙunshin biki, irin ƙunshin nan na salatif ya kwaji gishirin lalle yayi baƙi ƙirin. Ita ta yi ma amare wankan lalle na gargajiya domin gyaran jiki. Sai ranar sakun lalle da daddare, Ige da su Gwaggo Marka suka dawo da amaren. A ɗakin Gwaggo Mai Riga aka saka amare ukun a lalle. Washe gari kuma aka wayi gari da ɗaurin aure. Tuwon dawa aka yi a gidan biki da miyar kuɓewa busasshiya ta ji nama da man shanu. Bayan saukowa daga masallacin Juma'a aka ɗaura auren Use Karime da Tani. A wannan lokacin Tani shekarunta 15 ne.
Amma su Usi su sun fi ta girma. Maza 'yan ɗaurin aure ma tuwon aka fitar musu da shi har da baƙin mazajen su Usi da suka taho daga Jos. Washe gari ranar buɗar kai, tun taran safe motar akori kura ta tsaya a ƙofar gida. Aka ji da kayan Karime, dangin mijinta waɗanda suka biyo maza 'yan ɗaurin aure suka haɗu da dangin Naroro. Aka tafi da Karime Jos. Da rana kuma mijin Use shi ma nashi dangin suka iso da motarsu da akwatin aure guda ɗaya na tsakiya. Bayan an gama gani kuma suka buƙaci a ba su amarya da dattijai biyu na aka ba su, suma suka wuce zuwa tasha. Tani ce kaɗai ta rage tana cikin ƙawayenta, ba ta da lafiya sai kakkaura take yi. Ana yin la'asar dangin Narani suka taho da akwatin su lamba 1 da turaken zani 8, jaka da takalmi biyu, gyale biyu, jambaki magic dozen, ɗan kunne da sarƙa wuya biyu, ɗan duros da siket na ciki da rigar mama uku uku, sai ɗan kwali mai ɗawisu dozin. Aka ba su tukwicin 2,000. Ai kuwa ana yin bayan sallar la'asar mata 'yan ɗaukar amarya suka iso, dattijai kenan. Wata addar Narani ce ta tsugunna aka goya mata Tani. Kayayyakin ɗanki kuma dangin Tani suka ɗauka aka har gado mai rumfar da aka kafa aka kai shi. Suna tafe suna waƙar ga amarya za mu kai ta ɗakin mijinta. Kafin shekara zaka ganta da goyo, kafin ta yaye zaka ganta da sabon goyo. Wannan ango ka zama jarumi. Haka suke tafe suna wannan waƙar, ƙawayen amarya suna tafi gami da amshi har aka iso gidan maza, inda shi ma yake maƙil da jama'ar biki. Haka ɗakin uwar gida ma cike yake dam da danginta da suka taho daga tsallaken Shanono. A ɗakin mai fura aka sauƙi Tani bisa ga al'ada. Dangin ango da dangin amarya su suka haɗu suka gyara ma Tani ɗakin ta tsaf. A ɗakin mai fura aka ajiye kwalayen da aka cika musu da nakiya, alkaki, cincin, gireba da kwanon tuwo da miya na uwar miji, da shadda ko yadi na uban miji, da kwanukan 'yan China waɗanda za a raba wa matan ƙannen miji da yayyen miji. An yi ma Tani komai, sai dai ba aka yi mata inda aka saba yi ba. Sun yi abin cikin ƙwauro, sannan ko garar da aka yi na buhun gero da buhun dawa, tun kafin 'yan kawo amarya su watse aka shiga gwaba musu maganganu, domin duk matar da aka auro aka kawo ta cikin gida sai da aka yi mata gara cikin akori kura guda. Kasancewar sun san gidan sarkin noma za su kawo ɗiyoyinsu. Mai fura ma ta ce to wannan buhun gero da dawan ku koma da shi, rumbunan gidan nan a cike suke tab da hatsi, banda wanda ake fita da shi a saida a birni. Kwa yi tanadin suna, don mu karɓi wannan buhun biyun a matsayin gara kamar zubar da darajar gidan sarkin noma ne. Sannan wannan kayan suna kiyan sun yi kaɗan, ciki cikin ƙwalla ya kamata a kawo, dan Narani ɗan dangi ne sosai. Tani tana cikin mayafi tana jin wannan magana sai ta fashe da kuka. Sai ta fashe da kuka. Igiya kuma ta ce haba mai fura, ai kuma kun san gidan da kuka je neman iri, mu ba masu hali kamar sauran surukan da kuka saba aurowa ba ne. Daidai ruwa ai daidai tsaki ko, nan ƙaramar magana ta zama babba. Ƙanwar mai fura ta ce dama ni hankali na bai kwanta a ce wai kamar mu ne za mu auro yarinya na kasassu mabarata, yarinyar da uwarta ma da ƙyar ta auro, miskini ma ɗan uwanta miskini ya aure ta. Ige muna da labarin yaran nan duk fa sai da suka zuzzubar da ciki a yawon bara fa. Ai fa nan gagarumin rikici ya ɓalle tsakanin iyayen Narani da iyayen Tani, faɗa har da doke-doke da fashe-fashen ƙore. Dangin uwar gida kuma suka samu abin dariya. Ige ta finciko hannun Tani za su tafi da ita. Ƙanwar mai fura Furera ta riƙe hannun Tani ita ma.
Wata gidauniya ce
Nan suka shiga jan Tani, su ge su uku suke jan Tani, su Furera kuma su biyar.
take bi ƙauyuka-ƙauyuka domin tsamo matasan ciki daga duhun jahilci.
Da ƙarshe su Furera ne suka janye Tani suka tafi, su duka suka faɗa cikin kwanukan kayan gara da aka kawo.
Suke sa su makarantar kyauta.
Take bakin Tani ya fashe, su ge kuma suka tattara ina su ina su suka fice a gidan su.
Iyaye da yawa suka yi ta waye, ƙalilan ne suka amince a tafi da yaransu, ciki har da Ige da ta yi karambanin saka sunan Tani a cikin tawagar.
Kuma suka koma da buhun gero da dawan nan. Daga Tani sai ƙawayenta suka rage.
Ana ta shirin kai su makaranta, Naroro da Ino ba su san wainar da ake tuyawa ba sam.
Ƙawayenta ne suka kai ta ɗaki, sai rusa ihun kuka take yi. Bakinta na fitar da jini, hancinta na fitar da majina, idanuwanta na zubar da ruwan hawaye.
Mai gari shine ya rarraba ma ɗaliban makarantar kwana bokatai da akwatin ƙarfe har ma da guzurin garin kwaki.
Da ƙyar ƙawayenta suka rarrashe ta ta yi shiru. Ta goge fuskarta ta sake kaya. Suna dai ɗaki har bayan magariba.
Ige ta haɗa ma Tani ƙanzo da yawan gaske da man ƙuli da yaji har da magi mai dunƙule.
Za a kawo musu abincin ne ba za a kawo ba.
Ta yi ma Tani kitso har da wanki.
Har bayan isha'i babu dangin ango, babu ɗuriyar abokan ango.
Ranar tafiya da ta zo, Ige da kanta ta sa Tani a mota a kori kura cike da ɗalibai.
Har bayan isha sai wajejen 11 dare suka ji ana bubbuga ƙofar ɗakin amarya.
Tani ta fashe da kukan farin ciki har sai da motar su Tani ta ɓace.
A lokacin ne har da yawan ƙawayen amarya ma sun yi bacci.
Ige ta daina ma Tani a dawo.
Ladidi ce ta leƙa ƙofar ɗakin sai ta ga ashe matar Hamisu abokin ango ce.
Iyayen sauran yaran ma sai ɗaga ma yaransu hannu suke yi.
Ta kawo musu tuwon gero da wata miyar kuka ruwa-ruwa.
Dawowa daga labari, Shanono Kuka ne ya ci ƙarfina, bani da kuzarin ci gaba da wannan labari.
Ladidi na buɗe Abincin suka ci karo da baƙin tuwo. Kai Tani, tuwo za a ba mu?
Na daɗe ina rera kuka.
Ƙawayen amarya da ake tarbar su da naman kaji har da soyayyen ƙwai fa.
Jega ya yi shiru kamar ruwa ya cinye shi. Gefen titi ya samu ya dakata.
Ballantana ke da kika auri mai kuɗi.
Ashe shi ya jima yana fitar da hawaye.
Nan ƙauyen suka shiga girgiza kai suna faɗin alƙur'an mu ba za mu ci tuwon gero ba.
Idanuwan shi sun kaɗa sun yi jawur. Jajayen idon ya zuba min.
Nan suka fita suka nufi nemo abokan ango.
Barista, don Allah ki yi haƙuri banda kuka. Dukkanin abin da ya faru a rayuwarku ya riga da ya wuce, Tani.
Da ƙyar suka gano su a dandali. Lare ta ce, Hamisu, mu tuntuni muke jiran abincin ƙawayen amarya mun ji shiru.
Tuni haƙiƙa na tausaya ma rayuwar 'yan jagora.
Sai yanzu matarka ta kawo mana tuwon gero da miyar kuka.
Dama ashe irin rayuwar da suke gudanarwa a bayan fage kenan. Ya salam.
Ya haka? Hamisu ya ce ƙwaron ƙwasa 1000 zabi shida muka bayar da gashin su a tukubar Shehulle.
Hawayena na shiga sharewa a hankali sai da na saisaita nutsuwata. Kana na ce rayuwar da suke gudanarwa ta fi haka muni.
Ke zaɓin ma nawa ne nawa ne da nake kiwatawa na saka aka yanke su.
Rayuwa ce mai cike da dam da haɗari sosai.
Ladidi ta ce to mu dai ba mu ga wasu zabi ba, da tuwo aka haɗa mu.
Wasu sabbin hawaye suka sake samun gurbi a kumatuna. Cikin sanyi da taushi Jega ya dinga rarrashin ruhina, yana yi yana jawo min ayoyi da hadisai masu kwantar da zuciyar mai sauraro.
Matarka ce Matarka ce ta kawo tuwon. Narani ya ce yanzu dai Hamisu ka je da su takubar Shehulle a karɓo musu kaji ko guda huɗu ne su samu su tafi.
Take na samu nutsuwa ta dawo gangar jikina har da murmushi. To alhamdulillah, na yi farin ciki da walwala ta shimfiɗa a fuskarki.
Gobe in muka koma gidan maji yadda suka yi da zaɓen. Hakan ko aka yi musu, sai gashi sun koma gidan amarya da gasassun kaji har guda huɗu.
To mun shigo Kaduna, ina muka nufa? Babban asibiti zan soma zuwa, ina son ganawa da wacce zan kare, kuma ina son in san halin da take ciki kafin lokacin gudanar da shari'ar yayi.
Suka ci suka yi kat a wajen, suka bar takardar kajin suka yi baccin su. Ba su suka farka ba sai 6n safe. Ido na ganin ido ko sallar asuba ba su yi ba.
Wayar Batula na kira lokacin da muka iso babban asibitin. Na kalli Jega na ce ya kamata a ce ka kama hanyar komawa Kano saboda kar ka yi dare. Daga nan kotu ni zan wuce, bani da isasshen lokaci.
A gurguje su Tani suka fito tsakar gida domin gabatar da alwala.
Wallahi in dai na ce miki zan iya komawa yanzu na yi miki ƙarya. Ina so in raka ki kotu in ga yadda kike gudanar da shari'ar ki.
Gidan cike yake da jama'ar biki. Bayan sun yi alwala sun yi sallah, sai ga Fatsima zurub ta shigo ɗakin amarya.
Sannan ina son sake jin ci gaban labarin ki in kin gama shari'ar. Kai na girgiza mishi na ce zan iya amincewa da ka bi ni kotu.
Idanuwanta akan ledar kajin da suka ci na dare. Nan ta soma kame-kamen ta zo ɗiban kwanuka ne.
Ƙarshen labari kuma sai wani jiƙon.
Ta ɗebe kwanukan tuwon ba a ko soka mishi yatsa ba.
Sabuwar shari'a ce a gabana kuma kes ɗin yana da girma. Batula na hango tana tahowa sai dube-dube take yi.
Misalin ƙarfe 9 sai ga Fatsima ta shigo da robar fenti ƙarama cike da ti har da faifai na wainar ƙwai.
Duk da ban san ta ba amma na fahimci ita ce.
Kowa an toya mishi ɗaya da ƙaton biredi mai laushi har da ƙosai.
Bari in je ina zuwa. Ban jira mai zai ce ba na fita. Batula ko?
Ƙawayen amarya da amarya suka karya tsaf suna hira uwar gidan Narani ta leƙo ta caɓa ado da ja karan miski, bakinta ya sha jan baki.
Na ɗan ƙwala kiran sunanta. Da sauri ta juyo, eh barista Tani Shanuna Naroro ko? Zahiri ni ce. Ba mu da cikakken lokaci.
Ta ce amarya ki fito an kai mishi ruwan wanka.
Kai ni in ga mara lafiyar. Gaba ta yi ina biye da ita a baya har zuwa ward ɗin mata.
Jikinta ne a sanye salam ta fito ta bi bayan ta Maulidi har zuwa barin Fatsima.
Mara lafiyar tana kwance fuskarta a kumbure, ga ɗinki an yi mata a gefen idanunta.
A bayan gidan Fatsima ta yi wankanta ta mayar da kayanta, kanta a sunkuye ta wuce ɗakinta.
Leɓɓanta sun kumbura suntum, ƙarin jini na ɗaure a hannunta.
Nan ƙawayen amarya ɗaya bayan ɗaya suka shiga yin wanka.
Nurse ce a gabanta tana rage gudun shigar jinin cikin jikinta.
Kafin 11 safe amarya da ƙawayenta sun fito sun yi shar suna zaune ana ta barje hira da shewa.
Shiru nai ina mamakin irin rashin imanin da ya sa mijin matar nan ya mata kafirin duka irin wannan ya sauya mata halitta.
Aka aiko ƙanwar Narani ta yo kiran Tani.
Ga sakinta da ya yi, ga yara ya karɓe mata.
Ladidi ce ta raka ta har barin mai fura. Suna shiga Furera ta ce ƙawar amarya jira mu daga waje za mu yi mata faɗa ne, za mu kama hanyar komawa.
Sannunku, ya mai jikin? Sunana Barista Shanuna Naroro, ni ce lauyan mai ƙara. Ina so in babu damuwa zan ɗan gana da mara lafiyan.
Ladidi ta fita daga waje a gefe tana jiran Tani.
Wata dattijuwa kamar mahaifiyarsu ce ta ce ba lallai ta iya magana yadda ya dace ba baiwar Allah, bakinta bata ko iya motsa shi.
Fitar ta ke da wuya Furera ta ce to Tani kike ko? Aure dai an ɗaura ba mu da yadda muka iya. Yaro ya nace amma bancin haka babu dalilin da zai sa Narani ya kawo ki cikin zuriyar mu.
Amma likitanta zai miki bayanin halin da take ciki tunda aka kawo mu asibitin nan har zuwa yanzu.
Kina ƴan mabarata amma tunda dai ya kawo ki ki buɗe kunnuwanki ki ji da kyau abin da za mu ce miki.
Ni na ma cire rai da tashinta, hakika tana cikin ciwo sosai. Kin ga dai yadda fuskarta ta aune, ga ɗinki da aka yi mata.
Ga abokiyar zaman ki ta Maulidi a kusa da ke, dole ki yi mata biyayya.
Gobe ma tiyata za a shiga da ita.
Ni na yi bari na bari.
Tabarau ɗin idanuna na kawar na ƙura ma kumburarriyar fuskar idanu.
Dan saɓa ma ta Maulidi tamkar saɓa ma aurenki ne, dan ita ce suruka mafi daraja a cikin gidan nan.
Ina jin tausayin ta ainun. Mama, yaranta ɗaya da ya ƙwace mata guda nawa ne?
Akwai matan yayye da ƙanne, ya zame miki dole ki yi musu biyayya a matsayin ki na wacce kika zo kika same su.
O, guda biyu ne kawai, ba su da yawa. Ita ma ta ce ba za ta iya barin yaranta a hannun shi ba saboda fasiki ne.
Batun gara kuwa muddin kina son zaman gidan nan to ya zama dole a sauke mana a kori kura cike da hatsi na gara.
Nurse ɗin nan na kalla na ce sista, zan iya ganin likitan wannan baiwar Allah a yanzu?
Mu haka muke yi a gidan nan.
Don awa guda ya rage mu shiga shari'a.
Waɗannan ɗan China da kuka kawo a matsayin wanda za a raba ma matan gida da maƙota, za ki tafi da abinki kya ƙara a cikin ɗakin ki dan na ga kaya bai ishe ki ba.
Eh, za ki iya ganin shi. Kin ci sa'a bai jima da shigowa ba. Za mu iya tafiya. Sallama na yi musu. Muka tafi da Batula da nurse ɗin.
Samiru ake rabawa.
Ta yi mishi bayanin abin da ya kawo mu.
Bana manta sanda aka auro ta Maulidi.
Sai ta fita ta ba mu waje.
Sai da iyayenta suka sauke mana Samiru jajaye saiti 30.
Bismillah, ku zauna ga waje. Zama muka yi muka gaggaisa. Na zo in ji halin da Shamwila take ciki ne da batun tsagewar mahaifarta doctor.
Kowace mata a gidan nan sai da ta tsira da tuwo da miya. Mai fura kuwa kwanon tuwo da miya na sulba aka kawo mata.
Zama ya kyara ya ce mahaifar ba tsagewa ta yi ba.
Tun yanzu iyayenki sun ja miki abin gori a babban gida irin wannan.
Bayan mun tsananta bincike, ciki ne kwance a bayan mahaifarta.
Mai fura ta ce Narani ma da fitina ko mai ya gani a jikin 'yar jagora oho.
Cikin ya lalace shine za mu cire mata zuwa gobe.
Yarinya ficiciya jibi matar shi fa wanke hannu ka taɓa.
Lalacewar cikin yana da alaƙa da dukan da ta ci amma eh, yana da alaƙa ta kai tsaye da hakan.
To ni dai nasihata a gare ki amarya shine ki yi biyayya, kar ki bari kowa a gidan nan ya yi kuka da ke.
Amma gobe za mu shiga da ita tiyata. Kin ga yadda kanta da bakinta ya fashe ai.
Kar ki sake ki kawo mana fitsara irin ta yaran mabarata.
Leɓenta ya yanke, ba mu ga guntun tsokar ba amma mun mata ciko da tsokar naman cinyarta.
Da abu ne mai sauƙi ki bar gidan nan. Gidan nan gidan gandu ne, mutum bibbiyu ake girki.
Sai kanta da ya fashe. Har yanzu bincike muke yi akan ƙwaƙwalwarta.
Wannan za su yi miki bayani in kika yi bakwai.
Kin san sha'anin ƙwaƙwalwa. Muna so mu
Sai ki kula dan aiki
Bamu 50,000 cash, amma mun kashe kuɗi ya fi 200,000.
su domin shi. Haka Tani ta wuni sukuku bata samu sukuni ba har sai da su Ige suka zo gidan.
Muna kan kashewa don ko tiyata da za a yi mata gobe ba 40,000 za mu biya.
Nan sabon biki ya ɓalle da daddare aka raka ango ɗakin amarya.
Ba mu san kuɗin sallama kuma nawa za mu biya ba. Agogo na kalla, saura bai fi minti 30 mu shiga shari'ar ba.
Abokan ango suka sallami
Miƙewa na yi na ce, na gode da lokacin ku da kuka ara min. Batula, sai mun haɗu a kotu. Sallama na yi musu na fito a gurguje na faɗa mota ina sauke numfashi. Kai ni kotu, lokaci ya kusa.
Abu suka yi ma ango da amarya sallama.
Yanayi na ya gani a dagule, bai bashi damar magana ba, sai tuƙi kawai yake yi har muka shiga cikin harabar kotun.
Fitar suke da wuya Hamisu ya dawo ɗakin leda mai zane-zane cike da kayan alatu na sayan bakin amarya. Kana yi musu sallama.
Ba wanda ya ce da kowa komai.
Tani a wannan daren ta shiga wata sabuwar duniya.
Shigar mu lokaci na yi.
Da rana
Dan ina hango bayan masu shiga cikin kotun. Kayana na ciro a mota na saka rigar lauyoyi da hular, ban ko bi ta kan Jiga ba. Ni ma na bi ayarin masu shiga cikin kotun.
kafin gari ya waye. Zazzaɓin jikin Tani ya ninku mata sosai.
Wajen da aka tanada don zaman lauyoyi na samu na zauna.
Haka ta wayi garin bata ma san inda angon nata yake ba.
Nazari nake yi kafin kotu ta gama saisaita kuma alƙali ya shigo.
Da dabara ta miƙe tsaye, jikinta yayi tsami da nauyi, barin ma cinyoyinta. In Tani ta leƙo tsakar gida ta ga mutane sai ta koma ta zauna.
To masu sauraro za mu.
Gashi Ige ta ce mata inna Rani ya kwanta da ita sai ta ɗauraye jikinta kafin ta yi sallah. To gashi gari yayi haske, matan gidan da yaran gidan duk sun fito, ita kuma kunya ta hana ta fitowa sam. Da dai tana fitsari ya ishe ta, haka dole ta yi kundin bala ta fito tsakar gidan don ƙatuwar butarta ta yi ta faɗa banɗakin ɓarin nasu. Sai a lokacin ta sauke ajiyar zuciya. Abu mafi muni da takaici shine Tani bata san ya ake wankan sallah ba. Babu wanda ya koya mata balle ta iya. Wanka ta yi da ruwan sanyi, ta wanke gabanta da ruwan sanyi, ta ɗauro alwala ta fito. Duk da ruwa cikin babbar buta fa aka yi duk waɗannan abubuwan da na lissafo muku. A tsakar gida Tani ta ci karo da Fatima tana tsaye a bakin ƙofa.